Ce ga kanan labaran duniya. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce yana tuntuɓa tare da nazari a game da yiwuwar tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Kotu a jamhuriyar Nijar ta bayar da belin wakilin sashen Hausa na Deutsche Welle da ta kama ta tsare watanni 3 da suka gabata. Sakataren wajen Amurka ya isa Vatican don ganawa da Paparoma Leo a wani yunkuri na ɗinke baraka tsakanin jagoran na Katolika da shugaba Donald Trump. To ga labaran daki-daki. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana cewar nan gaba kaɗan zai bayyana matsayinsa dangane da tsayawa takarar shugaban ƙasar a shekara mai zuwa. Jonathan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi tawagar magoya bayansa Abuja da suka nemi shigarsa takarar zaɓen. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto a kai.
Ɗaruruwan 'yan Najeriya kenan da suka yi tattaki zuwa ofishin tsohon shugaban da ke Abuja a yau domin neman ya amsa kiraye-kirayensu na sake tsayawa takara a zaɓen 2027, inda ya shaida musu cewa.
Yes, you have asking me to come and
Ya ce, "Eh, kuna neman na tsaya takara a zaɓe mai zuwa. Zaɓen shugaban ƙasa ba fa wasan kwamfuta ba ne, amma duk da haka na ji kiranku kuma zan yi tuntuɓa sosai."
And I will consult widely.
Daga cikin magoya bayansa ga abin da wannan matashi ke cewa na dalilinsu na neman ya sake dawowa.
Mulkin da ya yi a baya da wanda ake a yanzu sun bambanta. So shi yasa muka zo ya dawo saboda ya dora daga inda ya tsaya. Bisa ga adar rayuwa da muke ciki a yanzu. A lokacinsa babu mai, a lokacinsa ya yi sauƙi ba kamar yanzu inda yake da tsada ba da abincin da muke ci, shi yasa muke kiransa ya dawo.
Dangane da jam'iyyar da zai tsaya takara ƙarƙashinta idan ya amince, sakataren tsare-tsaren gamayyar ƙungiyoyin magoya bayansa Ahmadu Samson ya ce.
Duk jami'an da ka sani yanzu ana nan ana neman shi don an san shi ne yanzu yana da abun a hannun da zai iya cin zaɓe. Ana ganin shi ne yake da shekaru dai 4 kawai zai.
A yanzu dai tsohon shugaban ya bayar da wa'adin sa'o'i 24 domin bayyana matsayarsa kan kiraye-kirayen da ake yi masa. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya, Sanata David Mark, ya ce ficewar Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ta yi mata illa. To amma ya sha alwashin cewa lamarin zai ingiza su a matsayin jam'iyya wajen ƙara azama a ƙoƙarin da suke yi na amsha mulki. Haila yau Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce babu wanda aka shaida musu cewar 'yan daba sun kashe a rigimar da ta biyo bayan rantsar da mataimakin gwamna Murtala Sule Garo. Wannan ya biyo bayan rahotannin da kafofin yan labarai suka yi da kuma hirarraki da dangin waɗanda aka kashe. Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar.
To wannan abu da ya faru, wani an kashe ɗansa ne, wani ɗan uwansa ne, wani abokinsa ne. Kowa ba wanda ya zo ba mu ga takardar korafi ko ɗaya gurin 'yan sanda. Ranka ne muna buƙatar a mana bincike, mai girma kwamishinan 'yan sanda, an kashe ɗan uwanmu ba. Babu abokanan da suka kishi, ba 'yan unguwar da suka kishi suka taso kishin cewa an kashe namu. Abin da muka sai wasu ma a cikin bidiyon da suka nuna da yake in an mun ga bidiyo muna kallon sa sosai, an ba ƙwararru suna duk abin da ya kamata na ƙarƙashin ƙasa. Gaskiyar da za mu ga kanmu shine yanzu lokacin siyasa yana tahowa, wayanda suka bar gari saboda ana farautar su a daba ko wani abu makamancin su, to za su yi amfani za na fita tare wani siyasa ko a gayyace su ko su tafi a gayyace soɗi. Waɗanda aka gurfanar da su a gaban kotu, wasu mun kama su tun kafin wancan zaɓen, wasu sun gama wa'adin da aka cike musu ya gama sun fito. Wannan kuma wasu lokutan wasu suna nan sun ɗauki irin wannan motsi na harkar siyasar ma sana'a, yau aje nan gobe aje nan ana biyan su da wani abu makamancin haka. Mu dai za mu ci gaba da aikin mu, to amma mu sani cewa iyaye fa sai kun taimaka. Magana ta gaskiya, waɗannan matasan da kuke gani abu yana faruwa da su a illata wannan yau a kashe wannan yau, duk a cikin unguwa suna da iyaye.
Abdullahi Kiyawa kenan mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano a Najeriya. A Najeriya, babban kotun tarayya da ke zama Abuja ta kama tsohon ministan lantarki Sale Mamman da laifin rubda ciki akan kuɗin da ya kai naira biliyan 33. Alkalin watan James Omotosho ya tsawata wanda aka samu da laifin duba da irin rayuwar kasaita da alfarma da yake yi a lokacin da yake minista. Duk da kuncin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi, yana mai cewa ayyukan sama na daga cikin ababen da suka jefa 'yan Najeriya cikin duhu na dindindin.
Mahukuntan jihar Sokoto sun tabbatar da mutuwar mutane 33 sakamakon barkewar cutar 'yan sankarau. Lamarin da ya faru ne a yankin karamar hukumar Sabon Birni mai fama da matsalar 'yan ta'adda. Ga rahoton Faruk Muhammad Yabo.
Tsananin zafi da ake fama da shi a wannan yanki da kuma yadda mazauna ƙauyen Kurawa da zagayenta suka takura suna kwana a matsatsun gidaje, musamman da dare, sakamakon yadda 'yan ta'adda ke yi musu kisan gilla da garkuwa da wasu daga cikinsu ne ya haddasa matsalar, inji wannan malami daga yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa.
Sama da mace 100 da yara sun kwanta cikin gidan, yaran har kuka suka yi saboda tsabar zai, saboda yanayin da ake ciki na matsalar barayin na rashin tsaro. To shi ya kawo duk wannan matsala lokacin sai abu ya yaɗu.
Matsalar dai ta yi kamari ne a makon jiya kayan mahukunta a jihar Sokoto su kai musu ɗauki. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ban samu magana da kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Faruk Abubakar ba, da ya tabbatar min da cewar suna wani taro mai alaka da matsalar. Amma wani dattijo a yankin da ya shaidi yadda ake kula da sauran masu ɗauke da cutar, Abdullahi Muhammad Tsamaye, ya ce.
Saboda haka wannan abu da ya faru a wajenmu a Kurawa, nan take deputy gwamna ya tura ɗan majalisa da SSR Kurawa.
A taƙaice, kamar me aka yi masu waɗanda suke an same su da wannan cutar?
Allurai da ake musu da wasu magunguna waɗanda aka basuwa.
Wasu jaridun Najeriya dai sun ambato kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Alhaji Faruk Abubakar na tabbatar da mutuwar mutane 33 daga cikin marasa lafiya 256 da aka samu a ƙananan hukumomi takwas na jihar Sokoto kama daga wata ɗaya da ya gabata. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda kotu a ƙasar ta bayar da belin ɗan jaridan DW Gazali Abdu Tasawa, wanda aka tsere tun ranar 23 ga watan Janairun da ya gabata. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Garzali ya kwashe sama da kwanaki 100 a gidan yarin birnin Yamai kafin samun wannan beli. Madam Bilkisu ita ce mai ɗakin Garzali, ga kuma abin da take shaida mana.
Mun gode ma Allah, alhamdulillah. Wannan rana babbar rana ce gare mu. Allah ya bayan wata 3 kai sai dai a ce amma Allah godiya, alhamdulillah. Mu da yanzu ba mu da ma irin mu ma za mu ma san wace irin murna ma ce zan mu gwadi ba. Kuma Allah ya ƙara karewa, Allah ya ƙara tsarewa.
Baya ga iyalan Garzali, abokan aikin shi irin su Zakari sun bayyana yadda suka ji da wannan rana.
Abin gaskiya ya faranta mana rai sosai, kuma na fatan sauran 'yan uwanmu da ke tsare su ma haka ɗin ta samu, su ma a sallame su da gaugawa su dawo su kama aikin su.
Zubairu Sule shine shugaban ƙungiyar ANEPI da ke fafatukar tabbatar da 'yancin yada labarai da kare hakokin mawallafa, ga abin da yake cewa da hukuncin kotun na wannan Alhamis.
Sai mu gode ma Allah, gwamnati da hukuma ta shari'a da suka taimaka aka bashi wannan sakin. Musamman ma don saboda wannan ne mun rubuta wata takarda muka aika ma hukuma mai kula da 'yan jarida, muka ce ta je ta aika sakonmu ga shugaban kasa. Muna neman alhorma da ƙungiyar ANEPI da ƙungiya ta Ertin ya sa bakin shi duka 'yan jarida da ke gidan yari a ba su saki na talala.
An kama Gazali Abdu ranar 23 ga Janairu sakamakon wani rahoto da ya hada akan halin da 'yan gudun hijirar Najeriya ke ciki a birnin Yamai. Shamsiyya Haruna, RFI.
Rahotanni daga Mali sun ce wasu hare-haren ta'addanci biyu a tsakiyar ƙasar sun yi sanadin mutuwar mutane 30. Tuni dai mayaƙan JNIM masu ikirarin jihadi waɗanda ke da alaka da Alkaida suka a ɗauki alhakin harin. Za a ji ƙarin bayani a cikin labaranmu na gaba. Gwamnatin Ghana ta kai karar Afirka ta Kudu a hukumance gaban ƙungiyar tarayyar Afirka AU biyo bayan sake barkewar hare-haren kyamar baki da ake kai wa 'yan ƙasashen waje, ciki har da 'yan ƙasar Ghana da ke zaune a can. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takara karo na uku muddin al'ummar ƙasar suka neme shi da ya hakan. To sai dai kafin shugaban ya iya sake tsayawa takara, dole ne sai an yi wa kundin tsarin mulkin Congo gyara. Ga dai abin da Tshisekedi ke cewa.
Ban taɓa roƙo don a bani damar tsaya takarar neman wa'adin mulki karo na uku ba, amma idan al'umma tana buƙata, lalle zan yi. Fata na a kullum shine in kammala wa'adin mulki na karo na biyu, tare da barin ƙasar nan cikin kyakkyawan yanayi.
Amma idan al'ummar Congo suka nemi in sake tsaya takara, tabbas zan amince in bayar da damar yi wa kundin tsarin mulkin gyara ta hanyar shirya ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Kada a manta da cewa ƙasarmu na fama da yaƙi, saboda haka a wannan yanayi gaskiya ba zan iya gudanar da zaɓe ba ba tare da yankuna inda yanzu haka ke fama da yaƙi ba. Mu ɗauki misali da ƙasar Ukraine. Kimanin shekaru 2 da suka gabata ya kamata a yi zaɓe, amma duk duniya ta yarda cewa shugaba Zelensky ba zai iya shirya zaɓe ba saboda yaƙi.
Fassarar kalaman shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Felix Tshisekedi. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta zargin kyamar baki da ake wa 'yan ƙasar, inda kakakin fadar shugaban ƙasar Vincent Magwenya ya ce matsalolin tattalin arziki, karuwar laifuka da batun baki marasa takardu ne suka haddasa zanga-zangar kwanan nan, ba ƙiyayya ba. Da dawowar ƙasashen waje ko kuma damuwar ƙasashen waje kamar Najeriya da Ghana, gwamnatin Cyril Ramaphosa ta dage cewa fassarar xenophobia ba ta dace ga mawuyacin halin da ƙasar ke ciki na rashin aikin da watan yi da kuma tsaro ba. Shugaban dakarun RSF na Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya ayyana cewa dakarunsa a shirye suke su ci gaba da fafatawa da dakarun sojin ƙasar har tsawon shekaru da dama idan ba har ba a cimma yarjejeniyar sulhu ba. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wata ganawa da Paparoma Leo a yau Alhamis a fadan Vatican, a wani yanayi da ke neman kwantar da tarzomar diplomasiyar da ke tsakanin gwamnatin Amurka da fadar. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Ziyarar Mr. Rubio zuwa fadar da ke Italiya wani mataki ne da ke ƙoƙarin gyara alaƙa tsakanin gwamnatin Amurka da fadar Vatican, wadda ta yi tsami sakamakon kakkausan kalaman da shugaba Donald Trump ya yi wa Papa Roman a baya-bayan nan. Rubio, wanda bayanai suka ce mabiyin ɗariƙar Katolika ne, na ƙoƙarin gyara saɓanin da ya taso kan matsayar Papa Roma game da yaƙin da ake yi a Iran da kuma batutuwan da suka shafi shige da fice. Ganawar ta sirri, wadda aka kiyasta ta ɗauki kimanin mintuna 30, ta mayar da hankali kan rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya, batun Cuba da kuma 'yancin gudanar da addini a duniya. Bayan ganawarsa da Papa Roma, Rubio ya kuma gana da sakataren fadar Vatican, Cardinal Pietro Parolin, wanda ya bayyana kalaman Trump a matsayin abin takaici da mamaki. Rahotanni sun ce Marco Rubio da Papa Roma Leo sun kuma tattauna kan kare hakkin Kiristoci da sauran tsirarin addinai da ake tsanantawa a sassa daban-daban na duniya, musamman a ƙasashen Afirka.
A gaida Shamsiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ƙaddamar da wani kazamin hari ta sama unguwar da he da ke kudancin birnin Beirut a ranar Laraba, wanda shine hari na farko da aka kai babban birnin ƙasar tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 16 ga watan Afrilu. Firaminista Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa harin ya yi nasarar kawar da Malik Balud, babban kwamandan dakarun Radwan na ƙungiyar Hezbollah, inda ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-hare domin kare kanta daga duk wata barazana duk da kasancewar yarjejeniyar sulhu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana kwarin gwiwar cewa yaƙin da ake fafatawa da Iran zai zo ƙarshe cikin gaggawa, yayin da Tehran ke nazarin wata sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗauke da kudurori 14 da aka miƙa mata ta hannun masu shiga tsakani daga Pakistan a ranar yau Alhamis. Trump ya bayyana cewa tattaunawar da aka yi a cikin sa'o'i 24 da suka gabata ta yi armashi, inda ya dakatar da shirin sojin ruwa na Project Freedom domin ba da dama ga diplomasiya, duk da cewa ya yi barazanar komawa abin da ya kira lugudan wuta mafi tsanani idan har Iran ta ƙi amincewa da sharuɗan. Gwamnatin Faransa ta sanar da tura babban jirgin dakarun ruwanta mai ɗaukar jiragen sama Charles de Gaulle zuwa tekun Red Sea a jiya Laraba, a matsayin wani mataki na shirin kaddamar da aikin haɗin gwiwa da Birtaniya domin tabbatar da tsaro a mashigin ruwan Hormuz. Rundunar sojin Faransa ta ce wannan mataki ko kuma tattaki, wanda ya haɗa da rakiyar jiragen yaƙi daga ƙasashen Italiya da Netherlands, yana da nufin rage lokacin fara ayyukan kare jiragen kasuwanci da kuma tantance yanayin tsaro a yankin, biyo bayan har-haren da aka kai wa jiragen ruwa kwanan nan. Fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin ta sanar da cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 2 da shugaba Vladimir Putin ya bayar da umarni za ta fara aiki ne daga tsakar daren yau Alhamis.